Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙar Gizo, kashi ne 21. Hajiya Amina san bata gane abin da Amadu yake faɗa ba. Dan idan abin da kunnen ta ya ji mata ne, wai godiya yake mata da sun bawa Amadu jari, har a cikin jarin ya ari miliyan 1 yayi gyaran gida. Zubewar da Amadu ta yi a ƙasa ya saka ta kasa jefa masa tambayar da bata gane sun bawa Amadu jari ba. Inda Amadu ya miƙe da sauri ya kan Amadu da jikinta ke jijjiga. Dan yadda jikinta ke yi ya fi ƙarfin rawa. Subhanallahi, garin ya kika faɗi Amatu? Amatu da jikinta yake masifar rawa saboda tashin hankalin da ya saukan mata da godiyar da Hamadu yake yi wa Hajiya Amina. Ta riƙe kanta da hannu biyu tana, "Wayyo Allah kaina, wayyo Allah na." Ta matse fitsarin da ke neman ƙwace mata. Dan idan Hajiya Amina ta yi wa Hamadu maganar bata gane godiyar da yake mata ba, asirinta ya gama tonuwa a wajen Hamadu. Da wannan dabara za ta samu ta ɗauke hankalin Hajiya Amina daga yi wa Hamadu tambayar. Hamadu ko ya riƙe ta yana nuna tashin hankalinsa ta hanyar cewa, "Me ya samu kan naki? Subhanallahi." Amadu ko ta mai da hankalinta wajen ci gaba da ihun wayyo kanta. Hajiya Amina ko motsa ba ta daga inda take tsaye ba, balle ta isa wajen su. Har yanzu shock ɗin magana Hamadu ya sa ta kasa motsin. A yaushe suka ba wa Amadu jari da har ta iya ba wa Hamadu aron kuɗi? Nan Amadu ta zo ta ce musu ya ba ta jarin 400,000, har da suke ta 20,000 ta ba su. A yanzu kuma su ne suka ba wa Amadu jarin kuɗin da Hamadu zai iya yin aron miliyan 1? Daga ƴan ihun da Amadu ke yi ta gane ƙaryar ciwon kai take yi. Take abin da ya faru lokacin da aka fasa aurenta da Abdul ya faɗo mata. Matsawar ta yi wa Hamadu tambaya yanzu za ta iya zama sallar rushe auren Amadu. Ganin Hamadu na cewa bari ya nemi abin hawa su tafi asibiti, har yana mata magana. Ya saka ta ce, "Ka wuce ka tafi Hamadu. Ina da maganin da zan bata, irin wannan ciwon kan nata ba na asibiti ba ne." Amadu ko da har lokacin matse fitsarin da ya so ƙwace mata saboda tashin hankalin da ta shiga, ta ƙara rusa ihun ciwon kai. Tana Hamadu ya kai ta asibiti. Haka kawai take son ta bar gidan, dan ta san dole asirinta ya tona a wajen Hajiya Amina. Yau kam ta san ƙaryarta ta ƙare a wajensu. A yanzu kuma bata san ƙaryar da za ta yi wa Hajiya Amina da take mata wani irin kallo ba. Hamadu ko ya ce wa Hajiya Amina ta bari da ya kai ta asibitin. Har lokacin yana riƙe da Amatun da ta riƙe hannunsa gam, tamkar shi zai cece ta daga hannun Hajiya Amina da fuskarta ta sauya gaba ɗaya. Babu ko alama haske balle annuri. Wani irin bijjiga ta yi wa hannun Amatu, ta saka wa Hamadu murmushin yaƙi. Tana, "Jira kawai, ina da maganin wannan ciwon kan nata, ba na asibiti ba ne ba." Hamadu cikin nuna damuwa ya ce, "To, shikenan Hajiya. Bari na je, Allah ya ƙara sauƙi ya bata lafiya." Bata ko ƙara kallonsa ba, ta ja hannun Amatu suka yi cikin gidan. Hamadu ko ya saki murmushi. Dan ya riga da ya san mahaifiyar Amatu ruɗani ta shiga da godiyar da ya mata. Sai Amatu ta ƙara girgiza shi, dan duk inda yake zaton ta ta wuce nan. A cikin ƙanƙanin lokaci ta ƙirƙiro drama wai ciwon kai. Ya san duk ta yi haka ne don ta ɗauke wa mahaifiyarta hankali daga amsa tambayar da ya so a ce ta masa. Sai Amatu ta ƙara zillewa. Step by step zai biyo wa Amatu, saninsa ne kawai ba ta yi ba. Yadda take tunanin tana da wayo shi ma zai bi da ita ta yadda take so. So yake iyayenta su fara sanin wace ce ita, yadda idan rabuwarsu ta zo ba mai tuhumarsa. Motar da aka mallaka mishi ya hau ya nufi gidansu, don har tsaririn gida aka bashi, babu abin da babu, har da lodin kayan abinci. Ko mahaifiyarsa bai faɗa mata duk abubuwan da aka bashi ba, don gani yake yadda take son Amatu, za ta iya ce mishi su koma can gidan. Ko yanzu ma bai taɓa zuwa da motar gidan nasu ba, komai nashi ɓoyewa yake yi. Zafin aikin da ke caza masa kai da baya samun kansa, ya saka ya kasa mai da hankali wajen ci gaba da bincike akan Amatu. Ko kulawar da yake wa Amatun a yanzu na dole ne, na babu yadda zai yi ne, tunda yana so ya samu abin da yake so. Amatun sai da dabara, idan ba haka ba za ta iya ɗago shi. Idan kuma bai gama bincikensa ba ta koma gidansa, sai ya ƙaurace mata, ya koma sabon gidan da aka basa. Dan ya rantse kafa Amatu ba za ta taɓa taka sabon gidan da aka ba shi ba. Daga yadda ta iya ɓoye irin wannan maƙudan kuɗin da bai san ta yadda ta same su ba, ya san Amatu mugun san abin duniya ne da ita. Idan har ta ƙyalla idon da ta ga irin gidan da aka ba shi, ya san ƙila sai inda ƙarfinta ya ƙare, ba za ta taɓa iya rabuwa da shi cikin sauƙi ba. A yanzu kafa kafa yake da ita. Dan daga hirar ta yi da Jawahir na za a mallake shi da ya gani a chat ɗinsu, yake ganin za ta iya asirce shi. Idan har za ta iya zuba masa magani a ti don ya sha'awa, ba abin da ba za ta iya masa ba. Nesa da gidansu ya ajiye motar, ya fito da ledojin kayayyakin da ya taho musu da shi. Don kwana biyu kenan bai samu ya zo ya gaishe su ba.
Saboda aikin da ya sha masa kai. Sosai yake da burukan alert ɗin salary ɗinsa guda biyu da zai fara kamawa, gidansa zai gyara. Unguwar tasu da wuta, hakan ne ya saka yake iya ganin kowa tar, har da unguwar. A dakalin ƙofar gidansa ya ga mami a zaune da wani, ya so ya ɗan yi mamaki. Da mami tun da ta rabu da wani saurayinta da suka nemi ya fito idan da gaske yake bai fito ba ya gudu. Daga lokacin bai ƙara ganin ta da wani ba, idan ba yanzu ba. Haka kawai ya ji daɗin ganin da ya mata tana hira, don a yanzu yana da ƙarfin da idan aurenta wannan ɗin zai yi, yana da kuɗin da zai mata kayan ɗaki. Saɓanin wancan da suka rabu da a cikin fargabar ya fito auren maman suke, don bai san da me za su mata kayan ɗaki ba a wancan lokacin. Tun kafin ya ƙarasa ƙofar gidan nasu, mami ta taso ta tare shi ta hanyar miƙewa ta karɓi ledodin hannunsa. Tana yaya, sanda zuwa. Cikin sakin fuska ya amsa mata a daidai lokacin da ya ƙarasa wajen da bakon nata ke zaune, yana shirin miƙewa tsaye su gaisa. Inda Abu da ya miƙa masa hannu don za su yi sa a da saurayin mama. Idan da ya haɗa da Abdul ya saka shi ƙara tamƙe hannunsa yana, Abdul, kai nake gani a ƙofar gidanmu ko dai ido na ne? Abdul ko sai da ya ɗan yi jim ya gane Hamud. Shi ma ya ƙara riƙe hannun Hamud yana, Hamud ko saurayin Binta ƙawar Amatu. Tsohon saurayin Binta tabbas ni ne. Ya kwana biyu? Ka san ina ta neman ka kuwa? Murmushi Abdul ya saki a daidai lokacin da suka saki hannun juna. Ya fara magana yana, ina nan kuma ban san kana nema na ba. Ya bayan saduwa, ya rayuwa? Ke, kuma cikin magana za mu idan mun gama zan shigo na miki magana. Hamud ya ce wa mamun da ta fito. Inda mamun ta koma ciki tana jin daɗin sanin junan Hamud da suka yi da Abdul. Sabon saurayinta da ya dinga mata nashin yana santa. Da bai fi sati 2 kenan da ta fara kula shi ba. Hamud akan da duma ya zauna inda ya kalli Abdul yana, Abdul, na ji daɗin ganin ka sosai. Dan har lambar ka da nake da shi nake ta gwadawa. Baya shiga. Shin ka canza layi ne? Na canza lamba wallahi. Ka ce kana ta nema na. To Allah ya sa neman na wani alheri ne. Ashe ma ƙanwarka ce ta sace min zuciya ban sani ba. Oh, Allah da iko yake. Wato wannan rayuwa kana naka Allah yana nashi. Sallawa inda muka san juna duk ba su muke aure ba. Haka ne Abdul. Allah bai na aure Binta ba. Amma ta budurwarka ita nake aure. Idan Abdul ya waru waje ya ce, what? Kana nufin kai ne ka aure Amatu? Hamud gida masa kai yana. Ni ne na aure ta. A lokacin na je ɗaurin aurenka da ita, muna waje muka ji ana raɗe raɗin ka fasa aurenta. Wallahi a lokacin hankali na yayi masifar tashi, dan an cika ƙofar gidansu sosai. Ina ga ka manta ne, har kiran ka sai da ni ka ce na rabu da kai, ka kashe wayarka. To a wannan time ɗin da na aure ta kawai. Dan a lokacin ina masifar ganin mutuncin Amatu, tana da kirki. Kai ma ka san yadda ta ringa faɗi tashi wajen ganin Binta ta aure ni. To a lokacin bana so ta ji irin ciwon da na ji. Amma dai dan Binta ita ma ta ji ba daɗi na aure ta. Allah mai iko, ashe kai ne ka aure ta. Na dai an daura da wani, ban san kai ba ne. Allah sarki Amatu, manyan ƙasa. Ashe kai ne mijinta. Yanzu ba wannan ba. Ni wanda nake ta maka shine, ina so na ji me yasa duk soyayyar da kai baka aure ta ba. Ka zaɓi rabuwa da ita a ranar ɗaurin auren ku. Murmushi Abdul yake ya dan ƙarewa Hamadu kallo, dan bai san me ya saka yi masa wannan tambayar ba. Wai ya kake murmushi ne? Dan Allah ka faɗa min, me ya jawo ka fasa aurenta? To, Allah ya dama ba matata bace ba, shi ya saka ban aure ta ba. Ka daina bani wahala Abdul. Akwai wasu abubuwa ne da suke faruwa da ya saka ka ji ina tambayar ka. Kar ka ɗauka da ina aurenta za ka ɓoye min. Ka faɗa min dan Allah shine neman da nake maka dama. A to gaskiyar magana abin da ya saka na fasa auren Amatu, zarginta nake da tana bin maza. Zargi dai ba wai na tabbatar ba, dan ban taɓa ganin ta da wani namiji ba. Kawai dai abin da ya jawo zargin, tana da masifar ƙarya. Na ganta da abubuwa da ta ce min duka a gidansa aka mata. Ashe a gidansu kuma sai ta ce ni ne na mata. Tiriyan tiriyan Abdul ya kwashe komai ya faɗa wa Hamud da ya ringa girgiza kai cikin mamaki. Kenan Amatu ta daɗe tana da kuɗi kenan ko me? Abin da ya ƙara ɗore masa kai bai wuce ya san budurwa ya same ta ba. San babu batun bin maza a lamarinta da zai shigo mata da waɗannan kuɗin. Dole ta wata hanyar ta same su. Sai dai hanyar da ta same su ne bai sani ba. Godiya yawa Abdul dan ya samu amsan tambayarsa ta ɓangaren sa. Saura Binta da bai san ta yadda zai same ta ya ji me ya haɗa su ba. Ko da ya shiga cikin gidan suka fara magana da Ammi, ji yake tamkar ya faɗa mata komai akan Amatu. Sai kuma ya fasa dan ya san ba za ta taɓa yarda da shi ba. Ya dai faɗa mata sabon saurayin da ke zuwa wajen mami ƙanwarsa, tsohon saurayin Amatu ne. Shi ne fasa auren Amatun da hasila haka ya nema ɗaura auren da shi. Inda ya tunanin za ta ce komai dalilinsa na fasa auren Amatun? Inda zai shigar da maganar. Sai ji tana Allah sarki. Aiko ya yi rashin mace nagartacciya mai hankali, sai kuma ta hau yaban Amatu.
Tabbas zai samu matsala sosai da mahaifiyarsa akan Amatu. Ta mata wani irin bargurbin yadda da komai za a ce akan ta ba za ta taɓa yadda ba. Tun lokacin da ta zauna a gidansa ta kuma ba shi rancen kuɗi, shikenan ta siye zuciyarta. Don ko a yanzu da yake zaune labarin da take yi kenan matar rufin asiri ce. Jari aka bata a gidansa amma aka ta ɗauki kuɗin ta bashi. Inda shi kuma ya fara magana yana, ai daga gidansu nake yanzu. Sai da ne wa iyayenta godiyar jarin da suka bata da hannaranta a ciki. Amma mamakin da ne mahaifiyarta tambaya ta yi, wai bata gane sun bata jari ba. A taƙaice da mahaifiyarta ta nuna kamar ba san da kuɗin da ke wajen Amatu ba, da ta ce mana iyayenta ne suka bata. Ami wallahi har na taho ina tunanin ina ta samu irin wannan kuɗin idan har ba iyayenta ne suka bata ba. Ya maza fuska Ami ta tana, to fa haka iyayen nata suka ce? To idan ba su suka bata ba waye zai bata to? Gilifa godiya ce ba sa so shi ya saka suka ce haka. Ai lokacin da take gidan nan da kake kan gyara gidanka, da ta ba ku kuɗin sai da na ce mata zan musu godiya, ta ce min idan iyayenta sun yi abu ba sa son a yi musu godiya. Wai haushi suke ji har su yi mata faɗin me yasa ta faɗa. To ina ga haka ne ya saka suka nuna ma haka. Amma idan ba su suka bata ba ina za ta samu kai ma irin wannan kuɗin? Hamud girgiza kansa kawai yayi cikin takaici dan Amatu ƙatuwar criminal ce da kafin ka sami yadda kake so sai ka sha wahala. A haka ya baro gidansa ransa a bala'in ɓace, yana tunanin ta hanyar da zai samu ganin Bintu ko ya yi magana da ita. Dole sai dai ya mata text ko ya kira ta, dan ya san ba zai yiwu ya ce zai ganta ido da ido ba. Aikin da ya sha kansa ya ƙara sawa bai samu zama ya nemi Bintu ba. Amatu. Zari ido kawai take tana kallon Hajiya Amina da take jijjiga muciya hannunta. Mahaifinta shi ma ido kawai ya zuba mata, yana kallon ta ransa a bala'in ɓaci. Amatu, tambaye ki nake. Wani kuɗi mijinki ke magana mun bai ke jajari? Da kika ɗauki miliyan kusan 1 kika bashi aro a ciki. Amatu ba ce mana kika yi mijinki ne baki jari ba? Har kika kawo 20,000 kika ce in ji shi? To wani godiya yake min yanzu a waje? Amatu wallahi tallahi idan baki faɗa ba sai na karye muciyan nan a jikinki. Za ki faɗa mana inda kika samu kuɗin ko ba za ki faɗa mana ba? Mahaifinta ya jefa mata tambayar, yana ƙoƙarin tashi tsaye ya karɓi muciyar da ke hannun Hajiya Amina. Amatu ko ta ci gaba da yafa hannuwa don gaba ɗaya kanta ya kulle. Ƙaryar ma da za ta haɗa ta kasa haɗawa. Hajiya Amina ajiye muciyar ta yi tana bari ma ban wahalar da kanmu malam. Mijinta zan kira na tambaye shi yaushe Amatun ta ce min ba ta jari. Ai wallahi sai dai idan sakin ta zai iya sake ta. Malam ka san akan wannan ƙaryar da fuska biyu yarinyar nan take da shi tsohon saurayin ta yake auren ta? Yarinyar na haka ta dinga yi wa kanta hidima tana musu ƙaryar muye. Ita kuma idan ta shigo sai ta ce mana shine yake mata hidima. Malam yarinyar nan ko dai damfara take yi ne. Miliyan 1 fa na ji mijinta na maganar ta bashi. Ta ya za mu zuba ido haka akan rufin asirin aurenta mu ja bakin mu mai shiru? Yarinya na ta jawo mana wani bala'i. Ai wallahi kiransa zan yi, ya zo kawai wallahi. Ba zan iya shiru ba, dan miliyan 1 ba wasa ba ne. Ko kayan ɗakin da muka tattara ta sayar bai kai miliyan 1 ba. Ha kawai, wallahi kiransa zan yi. Kira shi mu tambaye shi. Mahaifin Amatu ya ce. Inda Amatu ta tashi da sauri ta kan Hajiya Amina da ke cewa, ai daga baya ta gane goge lambar Mahamud ɗin Amatun ta yi a wayarta. Ai da ta karɓa a wajen Jawahir da ta zo. Riƙe wayar ta yi gam inda Hajiya Amina ta kwashe ta da mari saboda yadda ta riƙe wayar gam. Zan faɗa Hajiya, zan faɗa don Allah kar ki kira shi wallahi zan faɗa. To ina jinki. Ai na kika samu kuɗin da kika ci wa mijinki mun baki jari? Kin san wancan karan da Abdul ya fasa auren ki ce min kika yi Bintu ce ta baki gudunmawa. An ce ki mai mata da kuɗin ta. To yanzu ma Bintin ce ta baki kuɗin? Amatu girgiza kanta kawai take yi. Dan bata san ƙaryar da za ta yi wa Hajiya Amina da ta san tunda ta rantse za ta kira Hamud, za ta iya kiransa. Kina ɓata min lokaci Amatu, wallahi tallahi idan baki faɗa min ba sai na kira shi. Hajiya idan kika kira shi zai iya saki na. Ai gwara ya sake ki, na san halinki. Dan ki dinna maƙaryaciya ce ma kira annamimiya mai fuska biyu. Subhanallahi. Yarinyar nan fice min tai mijinta ya bata jari, ashe ƙarya take. Ce masa taimu muka bata jari. Kai, malam yarinyar nan tsoronta nake ji. Anya ma ba wani abu ta yi wa Bintin ya saka ta je ta mata wannan yankan ba? Wallahi yarinyar nan ta tsorata ni. Za ki faɗa min ko sai na kira shi? Ammi gwal na tsinta na siyar miliyan 5 na ɓoye kuɗin. Kika sata ko kika tsinta? Wallahi malam yarinyar nan ƙarya take yi. Wannan kuɗin da take magana sata su ta yi. Wallahi Allah ba tsinta ta yi ba. Kuma sai na kira mijinta na faɗa masa gaskiya. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Hajiya wallahi ba sata ne ba tsinta ne. Amatu ta ce tana kare fuskarta daga marin da Hajiya Amina ta watsa mata. Hajiya Amina kuwa ta fusge wayarta daga hannun Amatun da ƙarfi. Dan so take ta fusge wayarta daga hannunta ta ɗauka da gaske za ta kira Hamud ɗin. Ko kaɗan ba za ta kira shi ba. Amma fa sai ta mata barazanar da za ta faɗa mata gaskiya inda take samun kuɗin nan da take ƙarya da su. Dan ji ta ma tana tsoron Amatu. Mahaifin Amatu kuwa ya fiye sanyi.
Idan ta biya mishi, Amatu ba za ta taɓa faɗar gaskiya ba. Latsa ta wuyi, Amatu na ci gaba da magiyar kar ta kira, ita faɗin ta gwal ɗin ta yi. Inda bakin cikin ƙaryar da Amatun ke yi da duk barazanar da take mata na za ta kira wayar, bai hana ta ci gaba da ƙaryan ba. Ta ƙara kwashe Amatun da mari. Tana, "Musa ki mai da in iska? Wallahi ƙarya kike yi. Idan tsinta gwal ɗin kika yi, akan me zaki ɓoye wa mijinki? Waye zai yadda gwal ɗinsa har na miliyan 5? Ɗan kunne kika tsinta ko zobe? A yaushe kika tsinci gwal ɗin? A ina kuma kika je kika siyar?" Amatu, idan har baki bani amsar tambayoyin nan da na yi miki ba, to ban ga abin da zai hana ni na kira mijinki ba. Dan dole na faɗa masa, saboda na san inda kika samu maƙudan kuɗin da har zaki iya cire miliyan 1 ki ba wa mijinki aro. Sannan ki ƙarya da muke ce mu ne muka baki jari. Ko kuma ki ce shi ya baki. Amatu, a ina kika samu wannan kuɗin? Kin san Allah? Idan har baki faɗa min ba sai na kira mijinki. Gwara auren ki mutu na tabbatar wace ce ke. Dan ba zan zauna kila wani mugun abin kike aikatawa ba ma ba mu sani ba. Amatu ya rufe hannuwa kawai ta hauyi. Dan yau Hajiya Amina babu alamar za ta mata da sauƙi. Ta san wace ce mahaifiyarta. Saboda za ta gwammaci ta kashe mata aure idan har ba ta faɗa mata gaskiya ba. Kawai tashin hankalinta yanzu idan ta faɗa wa Hajiya Amina gaskiya za ta iya sawa ta maida wa Bintu kuɗinta. Wanda yanzu yadda take jin daɗin kuɗin, gani take yi ko biyar ba za ta iya ba wa Bintun ba. Wai ba za ki faɗa mata inda kika samu kuɗin da kike kashewa ba? Sai ta kira mijinki ta tambaye shi? Mahaifinta ya jefa mata takalmin ƙafarsa. Amatu ko ta murza hannunta tana, "Zan faɗa miki gaskiya Hajiya, wallahi zan faɗa miki." Ina jinki. Hajiya, wallahi kuɗin Bintu ne a wajena. Bintu ce ta bani kuɗin. Wani irin kallo Hajiya Amina ta watsa mata. Dan ji ta san bata yi ta Bintu ce ta bata kuɗin ba. Har yanzu baki shirya faɗa min gaskiya ba ko? Me ya haɗin ki da Bintu da zaki ce ita ce ta baki kuɗi? Wani business kuka yi da ita da za ta ɗauki kuɗi masu yawa haka ta baki? Hajiya, ki yadda da ni, wallahi kuɗin Bintu ne a wajena, ita ta bani. To wani business kuka yi da ita da za ta baki wannan kuɗin? Da za ki shararawa mijinki ɗayan mu muka baki jari. Hajiya, wallahi kuɗinta ne a wajena, ba da tai akan na ajiye mata shine nake juyawa. Malam, kaga tunda yarinyar ta bullo ko? Yanzu batun da kaji ta ambaci miliyan 5, to wallahi kuɗin wajenta sun zarce haka. Wancan lokacin da aka fasa aurenta da Abdul, haka ta ce min Bintu ce ta bata gudunmawa. Har ta zo gidan nan, na ce ta bata kuɗin a ranar da aka ɗaura auren. A lokacin ban yarda gudunmawa ta bata ba, dan daɗe tana kashe kuɗi tun kafin bikin ma. Tana ce min Abdul ne yake kashe mata. Wallahi lokacin ba yadda ne ba, ƙyale ta kawai ne. Wai kuma yanzu still ƙarya take min da Bintu ce ta bata kuɗi. Bayan sun rabu da Bintun tuntuni, ta ya Bintu za ta ɗauki kuɗi mai yawa haka ta bata? Malam, wallahi yarinyar nan ta fara bani tsoro. Idan har ba mu rufe ido mun yi bincike akan ta ba, muna zaune za ta jawo mana wani bala'i. Ita Bintun mahaukaciya ce da za ta ɗauki kuɗin ta bata? Zan fa kira Hamud. Ni dai da na zauna a duhu ban san halin da yarinyar nan take ciki ba, ban san wace ce ita ba. Dan yarinyar nan fuskarta ta fi duhu, to na gwammace auren ta yi mata na samu nutsuwa. Hajiya, wallahi tallahi wannan kuɗin Bintu ne ba nawa ba, juyawa kawai nake yi a lokacin kafin mu faɗa ta bani su. Kar ki faɗa min gaskiya, ki ci gaba da zuba ƙarya, wallahi kiransa zan yi. Zan baki mamaki. Gwara ma haɗa kai da shi mu yi bincike mu gano gaskiya. A'a Amina, tsaya tukuna kake kira. Kika sani ko da gaskiya take kuɗin Bintun ne a wajenta? Kika sani ma ko akan kuɗin ta je ta mata wannan yanka? Ta zo tana mana ƙarya wai akan mijinta ta je ta mata gargaɗi. Me ma na wahalar da kanki akan sai kin kira mijinta bayan mun san gidansu Bintun? Ai tunda ta rantse cewa kuɗin Bintu ne, abin da za a yi gobe kawai ki je har gidansu ki tambaye ta ki ji gaskiyar magana. Haka za a yi malam. Allah ya kai mu gobe da safe kuwa zan je gidansu Bintun idan Allah ya yarda. Daga haka ta ajiye wayarta a gefe ta dinga zagin Amatu da ta tashi ta koma ɗakinta. A ranar ko kaɗan bata rantsa ba saboda tashin hankali. Ta fi kowa sanin wace ce Hajiya Amina. Tun suna yara ko kyauta kuɗi aka ba su haka sai ta bi diddigi ta gano wanda ya ba su kuɗin. A faɗar a wannan lokacin kuɗin ta suke ɗauke mata. Tunda sun taso ne sun ga tana sana'ar da ba a rasa ƙananan kuɗi a gida. Idan har ta je gidan su Bintu gobe, ta san dole Bintu za ta faɗa mata adadin kuɗin da ke wajenta. Wanda ta san duk abin da za ta yi sai Hajiya Amina ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta maida wa Bintu kuɗin. A yanda ta san daɗin kuɗi a yanzu, ba ta jin za ta iya maiwa da Bintu, ko da za ta mayar sai dai ta bata kaɗan. A yanda take ji ma ba ta sha'awar ko biyar ya fita daga cikin kuɗin. Idan har Hajiya Amina ta tsaya akan maganar, ta san ko me za ta yi sai ta maida wa Bintu kuɗin. Shikenan sai ta daina ganin waɗannan manyan lambobin a akawun ɗinta da ke sa mata jin wani irin nutsuwa. Shikenan ɗan alert ɗin da ke sa mata farin ciki dai sai ta daina gani. Sai ta maida wa Bintu kuɗin da zai ƙara sawa da kuɗi bayan Bintu da uwar kuɗinta. Ta san tunda ta iya bata kuɗin da ta bata ta bawa Hamadu. To yanzu Allah kaɗai ya san kuɗin da Bintu take da shi a yanzu. Sai kuma kawai ta ɗauki abin da Allah ya tsaga rabinta ta ƙara maida wa Bintu, saboda kawai ba ta da rabon yin arziki a rayuwarta. Haka ta ringa juyi da tunanin ta yadda za ta iya hana Hajiya Amina zuwa gidansu Bintu. Sake-sake kawai take yi har aka yi da sallah asuba.
Ta ringa leƙuwa tana sa ta kallon bakin ƙofar ɗakin Hajiya Aminar. Wajen 8 ta ji murya Hajiya Amina na faɗa wa mahaifinta a yanzu za ta yi wanka ta shirya ta tafi gidan su Bintu. Ita ko bacci ba ta yi ba saboda tunanin wace ce ita. Wai ƙaryarta ya sa ko bacci ta kasa yi. Inda ta ji mahaifinta na duk inda suka yi ta kira shi a waya ta faɗa masa. Da haka ya fice yana mata addu'ar shiriya. Inda ta ji ƙarar buɗe ƙofar banɗakin da Hajiya Amina ta yi, dan yanzu iya su biyu ne a gidan. Sai ƙaninta da ya tafi makaranta. Ba abin da bata saka ba a zuciyarta da zai hana Hajiya Amina zuwa gidansa Bintu. Tunanin da ya zo ranta ya saka ta yi saurin buɗe firij ɗin falon. Ta ɗauko ayaba ta ɓare ɓawonta. Ta yi bakin banɗakin falon da sauri. Dan banɗakin falon Hajiya Amina ta shiga. Inda da ajiye ɓawon ayabar a bakin ƙofar, ta ɗan yayyafa guntun fawa wata da ta gani akan kujera. Ta yi sauri ta koma ɗakin gabanta na faɗuwa. Da Allah na tuba. Life. Wallahi akan naira baiwa Allah nan ta yaka. Wallahi kuɗi na canza mutum sosai. Da yawan son kuɗi ma na iya sawa ka rasa imaninka. Allah ya sa mu dace. Kasa kunnenta kawai ta yi a bakin ƙofar ɗakinta, ƙirjinta na bugun uku uku. Ko minti 10 ba a yi ba, ta ji ihun Hajiya Binta cikin salati tana wayyo ƙafata. Ta ji ƙarar faɗuwarta. Inda ta fito waje da gudu ta yi kan Hajiya Amina da ke ihun azabar da ta sha na ƙafarta da yi baya. Abin gari mai jiki, sai ga ƙafa Hajiya Amina ta yi tsintum da har sai da Amatu ta shiga tashin hankali don bata san Hajiya Amina za ta yi rauni haka ba. Inda ƙafar ta ya kumbure ya saka ta kira mahaifinta a waya. Cikin awa ɗaya mahaifinta ya iso har da mai gyara, da ya duba ƙafar ta ya ce targaɗe ta yi. Tana kukan azaba aka gyara mata targaɗen. Duk Hajiya Amina bata san ɓawon ayaba ta taka ba, sai cewa take santsi ne ya kwashe ta. Targaɗen da ta yi saka bata samu zuwa gidansa Binta ba, sai aka koma jinyarta. Ana zuwa duba ta, a masu dubi har da mahaifiya Hamud. Hajiya Amina ko azabar da take sha ya saka bata ƙara bi ta kan maganar Ahmad da maganar kuɗin ba. Sati 2 a tsakani Ahmad ta tattara ta koma ɗakinta, inda ta ce wa mahaifinta Hamud ne ya nemi ta koma ɗakinta. Ta faɗa wa Hamud kuma wai iyayenta ne suka ce ta dawo. Hamud bai wani nuna mata komai ba, inda Ammi har da girkinta da Ahmadin ta yi. Ahmad sai a lokacin ta je tana shaƙar iska mai daɗi da ta ganta a gidanta. Hamud ko ya so ya samu abin da yake so kafin Ahmad ta dawo masa gida. Da a ce ya samu abin da yake so, Gili da ya sallame ta ba tare da sake dawo masa gida ba. Ya san ko iyayenta sun san halin da take ciki, za su rufa mata asiri ba za su nuna masa komai ba. Tunda yana ta zuba ido ya ga ko za su kira shi su masa tambaya, sai jin su yi shiru. A ƙarshe ma sai targaɗe Hajiya Aminan ta yi. A ranar da Ahmad ta dawo kamar ya ta ihu saboda baƙin ciki, haka ya danne zuciyarsa sau kwana waje ɗaya. Duk jarbata da mutsumutsunta, haka ya nuna mata bai gane inda ta dosa ba. Washe gari ya shirya da safe ya fice daga gidan, ya ce mata yana da aiki urgent. Ya wuce gidansa da kamfani suka bashi. Dan a ranar ko aiki bashi da shi. Kawai ba zai iya zama a waje ɗaya da Amatu na tsawon lokaci ba. Sai da ya rage aiki a kwamfuta ɗinsa, ya ja waya sai nemo lambar Bintu. Ya kira ta tare da sawa a handsfree. Ina so ya ji abin da Amatu ta yi wa Bintu da ya saka ta je ta yi mata wannan yankan. A yanzu abin da kawai yake so ya sani kenan kafin ya fara fitowa Amatun Amatun. Bintu. Shiru ne ina kallon wayar da na ji ya jefa min tambayar kuɗi. Ban gane Amatu ta bani kuɗi ba. Wani irin harara na watsa wayar. Ina tambaye ka nake akan Amatu ta baka kuɗi? A'a bata bani ba. To ka tambaye ta kaji, ka ce na bata kuɗi ta baka? Bintu dan Allah dan Annabi ki fito min Amatu. Na san da Amatu na tsallake na zo ina miki tambaya. Ki sani ban taɓa kiran ki na neme ki akan komai ba. Abin da ya saka kika ga na kira ki, ina so na ji daga wajen ki ne. Ban san wani kuɗi kike magana ba. Shin kuɗi kika bata ta bani? Hawaye na ji ya ciko min a ido, na tafi tunanin yadda na tafka hauka. Hasashe na ya zama gaskiya. Amatu bata ba wa Hamud kuɗi ba. Amatu bata faɗa masa saƙona akan ya jira ni saboda shi ne wannan auren ba. Ya jira ni zan fito. Kin yi shiru Bintu, ina jinki. Kuka na rushe da shi tare da kashe wayar. Dan ji ne zuciya tana min wani irin zafi da cutar da Amatu ta. Alhamdulillah. To yanzu kar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 22. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka wa marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi limamin tsakar gida.